Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labarin wasannin ƙwallon ƙafa na duniya, musamman ma batun babbar karawar dabi tsakanin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Istanbul, Fenerbahce da Galatasaray. A wannan karawar, Galatasaray ta samu nasara da ci 3-1 kan Fenerbahce a wasan da ya ɗauki hankulan mutane da dama. Tauraron Najeriya Victor Osimhen ya fice inda ya taka rawar gani a ɓangaren Galatasaray, wanda ya taimaka wajen nasarar da suka samu. Duk da kasancewar Jose Mourinho kocin Fenerbahce ya yi ƙoƙarin canza salon wasa, hakan bai hana Galatasaray kawai Fenerbahce hari ba da kuma cin ƙwallaye uku masu ban mamaki. Daga farkon wasan, Galatasaray ta yi ƙoƙarin nuna ƙarfinta tare da kai hare-hare masu hatsari. A mintuna na farko, an ga yadda Victor Osimhen ya kasance cikin shirin yin nasara, inda ya taimaka wajen kafa ƙwallon farko da aka zura a raga. Bayan wannan ƙwallon, Galatasaray ta ci gaba da yi wa Fenerbahce matsin lamba har sai da suka samu nasarar ƙara zura ƙwallaye biyu a raga. Fenerbahce kuwa, duk da yunƙurinsu, sun samu nasarar zura ƙwallo ɗaya ne kawai a minti na biyu na rabin lokaci na biyu. Wannan ya sa wasan ya ƙare da ci 3-1, wanda ya baiwa Galatasaray damar samun manyan maki a teburin ga. Victor Osimhen ya ƙara tabbatar da cewa yana cikin mafi kyawun 'yan wasa na duniya a halin yanzu, saboda yadda ya taka rawar gani a wannan babbar karawa. Ba kawai ya taimaka wajen kafa ƙwallaye ba, har ma jagoranci Galatasaray wajen kai har-haren da suka kassara tsaron Fenerbahce. Wannan nasara ta jawo hankulan duniya kan irin basirar da Osimhen ke nuna a fagen wasanni. Jose Mourinho, wanda ke jan ragamar Fenerbahce, ya fuskanci babban ƙalubale a wannan wasan. Duk da ƙwarewarsa, tawagarsa bata iya tunkarar ƙarfin Galatasaray ba, musamman duba da yadda Osimhen ya yi aiki tuƙuru a tsakiya da gaba. Wannan faduwar tana nuna cewa har yanzu Fenerbahce na da jan aiki a gabanta idan tana so ta yi nasara a gasar. Wannan wasan ya kasance ɗaya daga cikin manyan wasannin Istanbul Derby, wanda ya jawo hankulan masu sha'awar ƙwallon ƙafa a duk faɗin duniya. Nasarar Galatasaray ta ƙara nuna cewa har yanzu suna da ƙarfin gwiwar lashe kofin gasar bana, yayin da Mourinho ke ƙoƙarin farfaɗo da Fenerbahce. Kuma Victor Osimhen ya sake tabbatar da cewa yana daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na duniya a halin yanzu. Gaba da kasancewa tare da mu a labaranmu na yau da kullum don samun labarai na duniya da kuma wasanni masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa da subscribe don samun wasu sabbin labaran.